Wallahi ba zai yiwu ba, saboda tsabar rashin mutunci da ka baki waya kin san ban da isasshiyar data har kin cinye min data.
Anti, dan Allah.
Dala rufe min baki, ba zan haƙuran ba. Don haka ki tattara kayanki ki tafi inda za ki. Ke kullum in kika zo sai kin ɓata ran mutum rai.
Wani lafiya, me faru ke da kanwata ki naji ana cewa kara ƙara ganin ta?
Haba Honey, kaya fa zan tura wa ansu. Sai mun yi bidiyo call da su sun tabbatar ni ce sannan za su tura kuɗin nan. Amma saboda tsabar rashin mutunci yarinyar nan ta cinye min data na.
Abin dariya.
Honey, ya ina gaya maka matsala ta kuma ka san abin nan yana tsaidan min da kasuwanci na kuma kana min dariya.
In dai akan data ce matsalar ki, to daga yau ta ƙare. Kina so ki tura sako, ki waya, kiraye kirayen ki na video call, daga yau ba za ki sake samun matsala da data ba.
To ta yaya?
Idan har kika fara aiki da Let's Chat, domin Let's Chat zero data yake amfani.
Menene kuma Let's Chat?
A Hajiya, Let's Chat wata sabuwar manhaja ce da ta sauƙaƙa wa dubbannin mutanen duniya hada-hadar wahalar yin amfani da data. Let's Chat za ki iya video call, za ki iya tura hotuna, za ki iya yin kasuwanci a ciki, za kuma ki iya tura dukkan saƙon da kike so ki tura, kuma fa a zero data.
Tabbas Garban ƙauye, ashe ka haddace Let's Chat, application na ɗaya a duniya da yake aiki zero data.
Honey, yanzu ka koya Garban ƙauye Let's Chat ɗin nan amma ni baka koyan ba?
Yaya, ni ma ga wayata a buɗe mu Let's Chat ɗin.
Dala can kauce. A'a, ni za a fara buɗewa.
Ai ba iya waɗannan ba, duk duniya mu inda sauƙi yake muna nan, za mu gaya wa kowa i rijistar Let's Chat. Ka rinka waya kana video call a kyauta. Ku yi sauri ku shiga Google Play Store ko App Store ku tabbatar kun yi rijista domin more garaɓasar zero data. Let's Chat.